Amma alaikum salam. Ya ne mutumina?
Abokina ne.
Wallahi normal. Me ya faru ne?
Wallahi ina cikin damuwa ne.
Damuwa kuma? Wace iriyar damuwa?
Ni da mutuniyar ne.
To me kuma ya faru?
Wai me yake faruwa ne?
Data na ne ya ƙare.
Datan ki ya ƙare? Ke baby, ina datan da na sa miki jiya?
Kallo nai da shi.
Yanzu datan da na sa miki jiya daga jiya zuwa yau hakkin ƙarar da shi? To shikenan. Ba komai, ba dai data ba ce? Shikenan, zan turo miki yanzu in naje nan gun.
Yanzu?
Eh.
To shikenan.
To yi dariya mu gani.
Abokina kenan. Yanzu akan wannan abin kake ta faman faɗa?
Ya akan wannan nake ta faman faɗa. Kallo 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 kullum in sa mata data kallo kallo, ni da me zan ji ne wai? Ba ta da wani aiki sai kallo. Kai, ni fa na yanke shawara, wallahi rabuwa zan da yarinyar nan.
Tsaya ka ji, abokina, rabuwa da ita fa ba shine mafita ba.
To me mafita?
Mafita kaɗai ita ce Classify TV.
Me kuma Classify TV?
Yawwa, Classify TV wata sabuwar manhaja ce da aka kawo wadda za ka kalli sababbin fina-finai masu dogon zango da kuma tsofaffi, kuma kana kallon a biya ka.
Kai kallo kuma a biya ka. Data fa za ka sa kai kallo kuma a biya ka. Kai ma baka rabo da shiriri ta wallahi.
Abokina, sai ka tambaye ni ta yaya za a biya kan.
To ta yaya za a biya ka?
Yawwa, yanda Classify TV take, ba wai kana farawa ba za a fara biyan ka. Sai ka kai wani mataki na wata 3. Ka daɗe a cikin ta harkar kenan kana kalla. Sannan za ta fara biyan ka. Ta yanda za ta biya ka kuma shine a cikin fina-finan da kake kalla akwai talla da ta jera maka. In dai ka tsaya ka kalli wannan tallan, kamar YouTube ne, tallan da kake sawa a cikin bidiyon ka shi zai sa a biya ka. To haka Classify TV take, in ka tsaya ka kalli wannan tallan shi zai sa a biya ka. Ka jan da Classify TV take biya.
To wannan ta ya zan samu wannan Classify TV din?
Yanda za ka samu wannan manhaja mafi sauƙi ne, za ka yi sacin www.classifytv.com. Za ka turo ma ka cike sunanka da komai da komai, sai ka yi subscription na 800 duk wata kenan. A cikin subscription ɗin nan, in wata na shekara za ka yi, babu wanda ba sa yi. In kai subscription shi ta kallon ka, kana kai matakin biya na babana, sai dai ka ji ana biyan ka. To shi kawai za ka je ka cike mata, ka huta da wani surutai. A biya ta ta sai data da kanta kuma ta kalli duk fina-finan da take so.
Kai. Gaskiya ni har yanzu hankali na bai kwanta da wannan Classify TV ɗin ba.
To shi kenan, ba matsala, zan faɗa ma yanda za ka gamsu. Akwai abokina Cizo Zamani. Ka san su sun daɗe da wayewa da irin wannan abubuwan, mu ne ba mu jima da zai zo mana ba. Shi ya faɗa min wannan ne satin ɗinsa na cike ne komai da komai. Bari in kira sa, na san za ka ƙara yarda da ni.
Classify TV, ya?
Yeah, it's good. So.
Okay, Classify TV, okay. Bari mu je Classify TV. A'a. Please wait.
Oh, okay.
Someone was calling me. A'a, Kamal Aboki. Salamu alaikum, hello.
Hello, abokina ne.
Abokina, ya aka yi ne?
To ya Classify TV?
To ai baka sani ba. Madan ɗina yanzu haka ma gashi abin da muke kallo kenan, Classify TV. Ai ni yanzu ba ruwana yanzu. Ba ruwana da wani magana wai bata data da wani wai ka salin mata yanda suke. To yanzu baran gaya ma, yanzu haka mata na abin da muke kallo kenan, Classify TV.
Ga kallo.
Ga kuma ladan kallo.
Ina yanka abokina, bari in katse wannan matar, zan taɓa ka zuwa anjima.
Ok mutumi na gode, ba matsala, zan ci gaba da gashi daga inda na tsaya. Allah wallahi. Haba, Classify TV ai yayi. Sorry. It's abokina ne ya kira ni, Kamal Aboki. Yana tambaya na akan magana.
We continue.
Yana tambaya na akan wai Classify TV ne.
Kaga wannan a Germany yake. Ka san su ci gaba ya zo musu, to mu ma shine irin wannan ci gaban ya nuna mun yanda za a yi. Mu ma ci gaban ya zo mana, mai kallo a biya mu.
Ok, kenan wannan sabuwar manhaja ce.
Sabuwar manhaja ce ta Classify TV. Ga kallo, ga ladan kallo.
Amma dai mutane ba san abin nan ba.
Ai sai sa duk a hankali kowa zai sani, ai ci gaba ne muke son kowa ya sani da shi.
To kafin kowa ya sani, buɗe mun.
Ai dole in buɗe ma, ga kallo.
Ga kuma ladan kallo.
Dole bari in buɗe ma mutumina.
Ai wannan ko ba a buɗe mun ba, zan bayar a buɗe mata wannan.
Ai abun nan duniya ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kamalu.
A ɗan Yarabawa.
Salamu alaikum.
Ya ne?
Ne mutumina? Ga gida.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya ina zuwa haka?
Kamalu, manaja na ki wono na Classify TV. Mun ji daɗin su.
Sai mun za ka yi ga kallo.
Kallo dan kallo.
To me ya faru ne mutane na?
Kina ji?
Eh.
Mun ji daɗin Classify TV.
Allah mutumi na.
Alkura mun ji daɗin su Allah.
Wallahi akwai kyau sosai.
To muna godiya sosai.
Mun bata labari ne.
Okay, wa'annan fa ina za ka yi su?
Ai na ga miki subscription namu ne ya ƙare. Shine kuma kin san sai Classify TV. In kin kawo mutum ta dalilin ki, ana rage mata 200.
Haka yake.
Shine muka je muka kawo mutum guda uku, kin ga za a rage mana kuɗin subscription.
Ki Allah mutumi na, kana da saurin kwashewa.
Allah.
Ba ka bari kanka kulle.
Ah, gara ne mu.
Ku kawo yin To shikenan bros.
Waya na.
Kakka damu.
Ni ma ga tawari.
Karka damu, za a buɗe muku yanzu yanzu nan.
Kai, gaskiya bai raban nan mayan kuɗi.
Ke, na ruwanki.
Me haka America?
Za mu su ba ma nan, ba ma san gulma nan.
A ba.
Kaga ba matsala ba ne ba. Yanzu kai ma an na cike muku matsala ka ta ƙare daga yau ba wani abu.
A to tsaya.
Me faru?
Wallahi sai an fara buɗan za a buɗe.
Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri.
Mu da muka kawo kwastoma guda uku.
Me ruwan mu da wani kwastoma?
Ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri.
Wannan abin duk yi wa kai ne.
Kwastoma ba.
Uku ne.
Shikenan, ku bari buɗe masa.
A ba faɗa.
Shikenan.
Mu ba faɗa a garin nan.
Shikenan.
A yi hankali.
Ga kallo.
Ga ladan kallo.
Ai.
Ga kallo.
Kala dan kallo.
Classify TV. Ga kallo, ga ladan kallo.